Gaishe ku. Kai yara, ku bar ruwan kiɗa, ku gwada mani aikin ga kun iya shi. Kun ji kiɗan gwarzon gaɗan iya, giwa tattaka da lafiya, sanatan sanatoci uban Umar. Kun ji tigari ne uba san uban sosai ne, dogo ka gagara. Da ganin giwa na cikin dawa, kai ka san ba kiwon gida bace. Gwauron giwa mai wuya karo, baban su Husaini ka wuce sa'a.
Masu adawa da suke tilas su bari tun da ka wuce.
Dogo da fari ga farar ne a wakin suya zan ka girma kwari. Gagar gasa ɗan gidan Hassan jigon tafiyar Zamfara ta Yamma. Arna mi za ku yi da baba, wallai na san ba ku iyawa, kuma na san ba ku tare shi. Uban su Hassan uban Husaini baba, garna kaki kabuwa yi taro. Ja gaba dai baba ɗai iya. Gagiwa baba ɗai iya, sanatan sanatoci muna maraba. Zamfara West mun yi hamdala, burin muka sake sanata.
Gamji maza,
Mu je mai gida sanata.
Gamji maza,
Na gwamnan mu dodo.
Gamji maza.
Zamfara ta Yamma muna burin ka sake riƙa mu farin sanata. Gamji maza,
Muje mai gida sanata.
Gamji maza,
Na gwamnan mu dodo.
Gamji maza.
Zamfara ta Yamma muna burin ka sake riƙa mu farin sanata.
Ni na roƙi gwani mabuwayi ta'ala talla mai duniya. Sarkin nan da ya yi ya yi uwa ta ci ya min lafiya. Ga mu gare ka roƙo muke yi, yarje mu gama lafiya.
Waƙar da za mu fara wajen lafiyar ka bari ta zambar kasa.
Gamji maza,
Muje mai gida sanata.
Gamji maza,
Na gwamnan mu dodo.
Gamji maza.
Zamfara ta Yamma muna burin ka sake riƙa mu farin sanata.
Ya Allah ta'ala roƙo muke don darajar Annabi Adamu mu, don Nuhu da Halliru, domin Dawuda Sulaimanu, domin Musa da Haruna. Allah don Annabi Ayuba, don darajar Annabi Yakuba, don darajar Annabi Yusufu, domin Isa ɗan Maryamu, don darajar ɗan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ka taimaki sanata ɗan iya, ka hana mishi kunyar duniya da kiyama.
Gamji maza,
Muje mai gida sanata.
Gamji maza,
Na gwamnan mu dodo.
Gamji maza.
Zamfara ta Yamma muna burin ka sake riƙa mu farin sanata.
Ya jama'a, salamu alaikum, mata maza, Umar ne ke maku sallama. Yan Zamfara West kuma so ku ji ku ga waye ke maku sallama. Baban Jafar in kun tuna uban su Zainabu mai sauti sama.
Waƙa da kiɗa tun ya ƙware to musamman waƙar sanata ɗan iya.
Gamji maza,
Muje mai gida sanata.
Gamji maza,
Na gwamnan mu dodo.
Gamji maza.
Zamfara ta Yamma muna burin ka sake riƙa mu farin sanata.
Kafin in fara nan baituka ku bari waƙar ganai jinjina. Ga jagoran gidan sanata kun san tilas na yau jinjina. Kuma ku kun san shi ya san ku. Gwarzo ne kukan kuyin kun tuna.
Murtala Isa ƙasan gefe babban jigo ne gidan sanata. Komai jarumin ɗan iya.
Gamji maza,
Muje mai gida sanata.
Gamji Maza.
Ya komai nan
Gaba kun ga takensu, kun ga tunaninsu, daga su sai 'ya'yan cikinsu. Mu kuma mun yi alƙawari ga rayuwarmu, ko da za mu tafi lahira, za mu sanar da mutane abin da zai amfane su, ko su yarda ko kar su yarda. Bayan mun wuce za su yi ta tunani bisa ga saƙon da muka bar musu. Yanayi muke cikin mummuna wanda yake idan ka dube shi gaba ɗai, sanadiyar aukuwa ce gare mu rashin taimaka ma wato 'ya'yan marasa ƙarfi. Shi kuma Allah ya jarabce mu, ita ko jarabawa daga Allah tana iya faɗawa ta duk inda ba ka yi tsammani ba. Shi na sa kowa ke tsoron Allah ga ya jarabta shi in ba da alkhairi ba ne. Bisa ga wannan karamci wanda ɗan iyan Anka yawa mutanen yammaci ne, ina son a sa basira kyakkyawa a tabbatar da wannan sako ya isa kowace ƙaramar hukuma gwargwadon fahimtar ta da shi. Domin me? Akwai ƙananan hukumomi waɗanda mahukunta ba su ma ɗauki shi ƙananan hukumomi ba ne, sun ɗauke su rumfunan zaɓe. Amma dai shi ina jawo hankali ne da tunani ne shi dawo duk abin da za a yi inda yadda shi siyasa ne, to shi kamar yadda ake azama jaki kaya ya yi balance ko ina, domin mi? Ko da yana ganin akwai cutatawa zuwa gare shi, Allah da ya halicce shi zai kare shi. Ko kuma waɗanda aka ceto domin ku amfana da wannan alkhairi, abu guda wanda nake so ku sani: idan ka samu kyauta daga hannun wani ɗan adam ko ma ta haɗo daga hannun Allah, abinda Allah ya so ka yi mai ka gode mishi. Abun nan komi karamci ne, za ga Allah ya sa masa albarka. Komi tunan abu idan an ka baka shi kuma ka la'ance shi ga zuciyarka, to Allah fa zai zage mishi albarka. Wannan ayyukan da aka jawo ku aka sa, to mai magana na gaba ya faɗa, abin ya amfane ku, ya amfani na ƙasa gare ku, kuma ya amfani mahaifanku. Domin idan ku tuna, ba ƙaramar wahala mahaifanku suka yi da ku ba kafin ku cimma wannan lalura. Saboda ko da naira ce ka aurace ma rayuwarka, ka ɗaiɗa wani abu ka taimaki mahaifinka, Allah zai taimake ka. Bisa ga wannan muke son ku sani, ɓangaren 'yan midiya, don girman Allah ku yadda da musulmi na haihe ku, kuma ɓangaren musulunci koyarwa, ku daina karrama abin da ba gaskiya ba, ku girmama shi, ku ɗaukaka shi. Wallahi za ku gamu da fushin Allah. Kuna da takaitaccen kwanuka, za ku faɗa ta inda kun sani. Bisa ga haka nake kira gare ku, ku rinka faɗin gaskiya gwargwadon fahimtar ku. In ba ta faɗuwa kuma ka yi haƙuri ka bata. A ƙarshe ina fata Allah ya sa a yi wannan biki lafiya, a ƙare lafiya. Wanda ke sanadiyyar wannan biki, Allah shi biya shi bisa ga marufi nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Kawu tahiya ta kai ƙuryar ɗaki, don abin da Hausawa ka cewa, da a dafa kihi a baka, gara a koya maka yadda kake kama kihin nan, ka kamo ka sayar ka yan wasu jama'a. Sanata Ɗan Iya, cikin iyawa Allah, sanatan sanatoci, sanata mai local government shida, sanatan rabin jihar Zamfara. Turar da Allah ya sa sanata Ya shigo jam'iyyar mu. Don Allah maroƙa ku ɗan saurara. Tun da sanata ya shigo jam'iyyar mu, kamin ya shigo jam'iyya, in na ga sanata, ina PDP yana APC ne ko mece ce can. Idan na gan shi yana magana a majalisa, in ce Allah ka ɗauko mana wancan ka jeho mana shi PDP. Wannan yaro Allah ya yi mashi, ban taɓa gani da ba saboda lokacin ba ni sama ko in haɗa ido da su. Amma dai duk sanda da kaɗan yana magana a majalisa sai na addu'a, Allah ka dawo da shi cikin jam'iyyar. Allah mai jin roƙo, Allah ya dawo da sanata Ɗan Iya cikin jam'iyyar PDP. Allah ya zo ya yi zaɓe da hannu nai, ya zaɓi mai girma gwamna Matawalle, ya zaɓo sanata Ɗan Hassan Ɗan Iya. Da hannu ne ya muna zaɓe, muna bacci ya ce ku je ku wanta mulki na ku ne, wanga shekara ta ku ci. Haka ba. Ina tuna radda sanata ya anshi takarda ta a Abuja, sai da ya sujada so uku saboda jin daɗi, mu kuma muna jin daɗi. To tun daga ranar da Allah ya sa an rantsar da shi, duk watan Allah sai mun je mun yi program, mun ba da kayan alheri, mun taimaki jama'a. Sanata ya taimaki jama'a, saboda duk inda akuyar gaba ta sha ruwa, can ta baya za ta. Duk abin da Dodo Matawalle ka yi, shi sanata ka yi. Sanata Ɗan Iya duk abin da Dodo ka so shi yake. Don haka Dodo na son a taimaka ma jama'a. Ya za a yi a taimaki talakawa? Ya za a yi a taimaki mutanen karkara? Sanata shi ne wanda ya ɗauki yara 250 ya kai su karatu ƙasar waje. Mu muka yi biki muka ba su takardu tun yana da wata 5 da zaɓe. Aka da ya sake ɗaukar wasu yara ya kai su karatu ƙasashen cikin Najeriya, wajen ƙasa biyar, ba inda ba a kai mutum 200 ko 300 yara su yi karatu, suna can suna karatu har yanzu. A nan cikin garin Gusau akwai makaranta ta lahiya, makarantar Ali Gusau. Muna da ɗalibi 350 waɗanda Ɗan Iya sa suna can suna karatu, saura shekara guda su gama. Shin jama'a, me ya kamata dama ka yi ma yaro? Ka ba shi ilimi. Ba abin da yake ka ba mutum ilimi, ka ba shi ilimi, ka ba shi lahiya. To sanata Ɗan Iya aikin shi kenan. Sannan sanata mu muna mai kirari da sanatan mata. Amma yau ina ga samari, anya ba za ku ƙwace mana mata ba? To ni dai na ce sanata na mata, sanata na samari, sanata na dattawa. Don haka wallahi tun da sanata Ɗan Iya ya hau, duk watan Allah sai mun je local government mun ba da tallafi na mata. Mun bayar Bakura, mun bayar Gumi, mun bayar Bukkuyum, mun bayar Mafara, shekaran jiya mun ka bayar Maradun. Don haka wannan aiki na Ɗan Iya, cikin iyawa Allah, in muka kai daren nan ba za mu gama muku faɗa muku abubuwan da yake na alheri ba. To ‘ya'yana da jikokina, ina gaya, ina roƙonku, ina kuma taya ku murna wannan zaƙarwa da an kai maku cikin jama'a, cikin mutane dubbai. Allah ya tsinto ku, ya ba ku sanata Ɗan Iya, ba ya bacci, ba ya zama, ina zai ya samo ma mutanen yanki da alheri, ya za a ya samo maku aiki, aikin federal, ba fa aikin local government ba ko nawa, ba aikin jiha ba, aiki na federal. Kowa ya san yanzu da aiki yake wahala. Sai yaro ya karatu ya shekara 10 ko shekara 15 yana riƙe da kwali bai samu aiki ba. Sannan ni tun da nake, ko da ni PDP ba mu da sanata, muna sauraron rediyo, ban taɓa ganin sanatan da ke taimaka ma al'umma ta ba irin sanata Ɗan Iya. Shi dai buƙata ta ya za a iya samo ma mutane dai abin yi. Kamar yadda nace, a baka kihi ya gara a koya maka kama kihi. To shi kullum haka yake. Don haka Ubangiji Allah shi taimake shi, Allah ya taimake shi da shi da mai gida ne Dodo. Don ba abin da Dodo ya sa kaga yana son Ɗan Iya, kullum suna tare, don yana abin da ya kaso. Don haka Allah ya ƙara haɗa kawunansu, Allah shi ba shi lahiya, Allah shi ƙara ba shi hanyar da ya sake zuwa. In Allah ya yarda, dama sunan sanata Ɗan Iya sanatan mata, ƙuri'an mata ɗaya ta isai ya koma tuta, insha Allah. To balle yanzu ya haɗa da matasa, to matasa ƙalubalen ga sanata Ɗan Iya nan, Ɗan Iya na mata, Ɗan Iya na matasa, Ɗan Iya na dattawa, Ɗan Iya na jihar Zamfara gaba ɗaya. Don haka mu yanzu matasa mu ka bin ku bashi.
Muna jira mu gani ga akwati. Ko da yake na tabbatar muku Ɗan Iya kamin kar 12 na rana an faɗi mun ci zaɓe. Ɗan Iya ya lashe. Allah shi ba shi. Mai girma gwamna dama shi kamin ƙarfe 9 an gama. Ɗan Iya 11 na rana an gama. Saura kuma duk Allah ya ba su, kowa ya nasara. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya mai da kowa.
Waɗannan ayyuka na Sanata Ɗan Iya, wato ina ƙara tuna ma mutane wata kalma da shi sanata yake yawan faɗa a duk sanda kake magana da shi. Ya ce a duk lokacin da za ka yi ma ɗan adam abu, to ka ƙudurta za ka yi mishi abu don Allah, ba wai don neman mutumin nan cewa gobe kana iya tsammani in ka tsaya takara zai zaɓe ka ba. Domin kana iya ba mutum alheri don wannan manufa, ƙarshe sai a zo lokacin da kake buƙata sai ya juya ma baya. Kaga kayi banza biyu, ba ka yi don Allah ba, kuma ba duniyar da kake so ba tabbata ba. Kullum Sanata Ɗan Iya na cewa wallahi in zai yi abu tsakani ne da Allah ya kai, kuma yana abu ne don Allah, ba don wai ko ka zaɓai ko kar ka zaɓai. A shekaran jiya muke magana ce wallahi yaran da in ka tara su gaba ɗaya bai san mutum uku ba. Shi dai ya ce tsakani da Allah a ɗauko 'ya'yan talakawa, kuma an ɗauko an bashi, kuma ya samo musu domin ko da baya nan wannan abu zai amfane su, kuma ya bar tarihin da a gaba ya san niyyar da ya ci don Allah, Allah ba zai kashe nashi iyali ba. To bisa ga wannan dalili, abin da yasa na kawo wannan misali domin kuma matasa ku sani, ku sa irin wannan niyya a cikin zukatanku. Damar da Allah ya ba ku za ku yi amfani da ita domin ku amfani na ƙasa gare ku. Sannan damar da Allah ya ba ku, ku yi amfani da ita domin tunanin cewa tabbas wannan dama da kuka samu akwai wasu irin ku waɗanda ke buƙatar ita, kuma in kun samu ƙofa ku tusa su. Da haka ake yi, kai ma ka kafa taka al'umma. Amma wanda duk ya ɗauki ya samu dama don ƙashin kanshi kawai, to sai Allah ya bar shi da dubara ce. Amma in ka tahi da niyyar kai ma Allah ya baka dama, kana roƙon Allah ya sake baka kai ma damar da zaka taimaki wani, to tabbas kai ma kullum kana cikin taimakon Allah. Wallahu fi auni abdin ma dama fi auni abdil akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon yan uwansa. Saboda haka a kullum in muka tashi mu 'yan Zamfara ta Yamma, akwai wani can da aka gare mu, wani mai ɗan shatali, kun san bai da guri illa irin wagga kujera. To kullum mun kwana mun ka tashi ba mu da fargaba, domin mun san Sanata Ɗan Iya ya kafa alkhairi, kuma mun tabbatar da ranar zaɓe Allah ba zai bari ya ji kunya ba. Kuma muna tare da shi ne saboda aƙida ce ta son taimakon al'umma. Saboda abin da nake tunawa, a ranar da muka je ƙaddamar da yaran nan da suke College of Islamic Science, waɗanda suke karatun lafiya, a wannan rana tsakanin mata da maza, mu dai waɗanda ka wakiltar Talatan Mafara, a ranar da aka zo a ɗauke su, akwai wanda ga ɗiya ta cancanta an kawo ta, amma wallahi ₦10 zai photocopy na takardunta a kawo, wallahi bai da su. Ga Murtala nan, shi ya ɗauki kuɗi ya bashi, ce je ka yi photocopy. Yaga kuma in zai daɗe ce ka hau mashin, ya ce wallahi ko na photocopy ɗin gaban da Honorable Murtala ɗauki ₦1000 ya ce hau mashin da sauri ka je ka yi ka kawo. Ya je ya kawo. Yanzu bawan Allah nan tun kafin ɗiyar shi ta ƙare, abin da yake faɗa min, duk matsalar ta shahi rashin lahiyar gida ne, yariyar nan ita ka treating nata, ba sai ya kira kowa ba. Kuma yanzu kiran da aka yi ta je ta kula da al'amarin harkar biki wanda bata ma ƙare ba, amma Allah ya arzita ta da iya karɓar biki. A haka sai su samu abinci, ta samu kuɗi wani bi ta sai musu abincin sati guda, sati 2, sati 3, wanda kafin sannan uban mai gadi ne suka hana shi gadi. Ashe kaga irin waɗannan abubuwa da sanata ke yi, to babu shakka wanda ya san aikin Ubangiji ya san da wahala bawan Allah ya tunkari buƙata Allah ya bashi kunya. To bisa ga irin wannan ya zama wajibi, ya zama ƙalubale gare mu da sauran duk wanda Allah ya ba wata dama, to ya waiwaya bayansa ya tuna akwai waɗanda ba su kai shi ba, shi ma ya taimake su. Da haka za mu samu wannan al'umma ta rayu. Kuma duk sanda ka taimaki wani tsakaninka da Allah, radda ka yi karo da musiba, da ka ɗaga hannunka zuwa ga Allah, ka yi tawassuli da wancan Abin da ka yi tsakaninka da Allah, wallahi sai Allah ya yi ma wannan musiba. To muna fatan wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya rinjayar da shi, duk buƙatar da ya sa gaba Allah ya zama tare da shi. Muna fatan waɗannan ayyuka na alkhairi da aka sa ku matasa ku yi unhwani da su, kuma ku taimaki mutane kamar yadda na faɗa, kuma sannan ku sa wannan bawan Allah a cikin addu'o'inku, musamman a cikin wannan wata. Yadda ya muku wannan alkhairi, ku ci gaba da yi mai addu'a. Babu shakka mun tabbatar da cewa Allah zai zamo tare da shi kuma Allah zai taimake shi. Kuma idan lokacin zaɓe ya yi, Bahaushe ya ce ana bikin duniya, akan na kiyama. To in lokacin zaɓe ya yi an ka ce ga akwatin Ɗan Iya, sai kun ga inda hali ya yi. Sai ku jajirce, ku yi tsaye, ku bari ba sani ba sabo. Ku tabbatar da cewa lalle abin da ya muku ranar mai da biki idan ta zo an ka ce ga akwati an kara, wanga na mai daraja gwamna, wanga na sanata Ɗan Iya, to kada ku ɗaga kafa sai kun ga abin da ya kwance ma buzu naɗi. Ku tabbatar da cewa abin da kuka yi aiki ne na raya al'umma, domin duk wanda a ƙasa ga ko munafikin Allah ya san mai daraja gwamna tsakanin shi da Allah ya ka harkar tsaro, ko ba ka so ne zuciyarka ita ta yarda. Ashe ko duk mai neman ka samu zama lahiya, ba ka da wani abin da za ka yi mishi illa in ranar a mai ta zo kai ma ka tsaya a ko a mutu ko a rai. Muna fatan Allah ya nuna muna ranar da za mu sake dawowa mu rantsar da su, mu su sake komawa ofisoshinsu, mu dawo mu yi walima, mu gode ma Allah akan ni'imar da ya muna. Allah ya kori mutanen da, kamar yadda mai martaba ya faɗa, masu neman su zama da 'yan jihar Zamfara a matsayin bayi. Su sun yi mulki, ɗiyansu su yi mulki, jikokinsu su yi mulki. Kullum in ka tashi iyakan manufarsu da an yi ga azumi su watsa ma tsaba sun tahiya su sai wani lokaci. In yan kuɗi ne sun watsa muku yan kwabbai sun tafi sai wani lokaci. A kashe ku, a kashe 'ya'yanku, a kashe matanku, a ce ga mutum 200 an kashe, amma gwamna a wannan lokaci zai ce yana da hutu Amerika ya wucewa ce bai taɓa damar da kanshi ba. Yau kuma su ne ke dawowa su ce suna son al'umma. To sai ka auna kai matsayinka na mai hankali, shi ina gaskiya take? To muna fatan Allah shi muna jagora, Allah ya samu dace, Allah ya sanya mu wannan dama da kuka samu, Allah ya sanya mata albarka. Allah madaukin sarki ya ba ku kariya daga haɗari da sharrin wannan zamani. Allah ya sa wannan abu ya amfane ku, ya amfani iyayenku, ya amfani al'ummar da an kai domin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Akan godiya da sauran wasu abubuwa, zan yi wani tsokaci da jinjina da yabawa ga mai gidanmu, uban tahiya, mai daraja gwamna, Bardan ƙasar Hausa, bisa ga irin ƙoƙari da taimako da tsaye-tsayin duka. Kamar da kowa sani, mai daraja gwamna Allah ya ba shugabancin jihar Zamfara a lokacin da duniya ta cinci kanta cikin wani hali na karyewar tattalin arziki. Amma da yake bisa taimakon Allah, mai daraja gwamna ya taho da manufa mai kyau, ba manufar ci gaba kai ne, manufar ci gaba a al'ummar jihar Zamfara. Duk da haka Allah bai kaddari ya yi kwance ba bisa dukiyar jihar Zamfara ko al'ummar jihar Zamfara. Ya tashi ya ɗebe duk son kai, ya yi tsaye, ya kai kafan daka na ganin an samu zaman lafiya da tsaro a jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin abun ƙoƙari na na ayaba da mai daraja gwamna ya ba. Bisa ga haka, akwai da wasu muka haɗu irin haka cikin al'umma, muna Allah godiya akan haka, kuma muna mai daraja gwamna godiya akan haka. Ubangiji sarki mai sarauta, duk abubuwan da ya shirya wannan na ci gaba a jihar Zamfara, Allah shi ba shi ƙarfin gwiwa. Duk wasu masu wa wannan jiha zagon ƙasa ko suka wa wannan jiha wani karma kulla da wasu abubuwa, Ubangiji Allah ya kasara su, Allah ka tona asirin su, Allah ka ba mu zaman lafiya da ci gaba. To kamar wanda aka gabatar da ni in yi godiya dangane da wannan abun alkhairi da mai girma sanata ya yi, Distinguished Lawan Hassan Ɗan Iya Cigarin Anka. To ba ni mancewa a 2019 lokacin da muka zo muna yaƙin neman kamfe, mun je garuruwan mu, local government ɗin, muna wa mutane matashiya dangane da a lokacin da kafin ya samu wannan matsayi na sanata, duk wanda Anka Mafara ya san lokacin da mai girma distinguished Sanata Lawan Hassan Ɗan Iya ya zama rep na Anka Mafara. Shaida kowa ne, ba wani ɓangare na ci gaban al'umma tsakanin Anka da Mafara da girma sanata ne. Ko akwai shi ƙwara guda da bai kawo ba? Ɓangaren ilimi, ɓangaren noma, ɓangaren ci gaba. Mun yi amfani da wannan dama ga wannan lokaci wurin kamfen a zaɓe shi ya dawo a matsayin sanata 2019. Muka ce ai akwai wani mutum tsakanin Anka da Mafara wanda ya wahala ko ya fi mai girma sanata, wanda ba a taimaka ba ya fito ya faɗi a jihar Zamfara? Kuma an samu wani wanda ya ɗaga hannu akan haka. Kuma ba wani ɓangare na ci gaba har yanzu na ma'aikata da na harkar gona da na ci gaba lokacin da yana Anka Mafara wanda.
Da bai taɓa yin wannan gefen ba. Da wannan muka yi amfani mun kawo mutanen Matashiya na a zaɓe shi, ko bisa ƙaddara ta Ubangiji, zaɓin Allah, Allah shi kaddara ya zama sanata. A yau sanin kowa ne, kamar wadda uwar mu ta faɗi, Hajiya Maradun, na cewa tun daga Lawali Hassan ya zama sanata, ba wani wata na Allah saboda a wani program ba wanda an na ci gaba a al'ummar jihar Zamfara. Sanin kowa ne an ɗauki yarinya ɗiyar talaka wanda babu ɗayan mai kuɗi ciki sama 300 da na gwada haka ta su koyi ɗaya harkar lahiya a cikin jihar Zamfara. Wannan shaida ne da wani sanatan da aka taɓa samu a arewacin Najeriya wanda taɓa irin wannan aikin. An samu mata local government shida da ya wakilta, an samu kowace local government an samu mace 370 wanda aka ba jari na kasuwanci ta yi. Wannan shaida ne, duk wannan zan kowa ya sani. An ɗauki mutane wanda aka yi ƙasar Benin da ƙasashe na waje wanda sama da mutum 500, wanda shaida ne kuma duk cikin su ba wanda ba ɗan talaka ba. Wannan sanata ɗaya ya yi. Yau a yau kuma Allah ya kai rayuwarmu, kowa duniya na gani a zahiri ya nemo ma mutum 100 cif, kuma babu ɗan mai kuɗi ciki ko ɗan ɗaurin gindi, babu, ɗan talakawa ne. Aikin za su noma kansu da kuma wasu. Wannan abun ba ƙaramin abun yabawa ne ba. Muna wa Allah godiya akan wannan nasara da wannan dama mu da muka samu, kuma muna ƙara da yabawa ga sanata. Ubangiji Allah shi ba shi ƙarfin na tun da wani abu ci gaba. Kuma Ubangiji Allah shi gwada mana ya bisa ga kujera 2023 cikin sauƙi. Allah ka sa mu ƙara ba mu zama lafiya a jihar Zamfara. Allah ka sa mu daidai da tsarin Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.